A nan jihar Virginia, wacce ke da iyaka ko kuma na ce take haɗe da babban birnin Washington DC, wanda ke ɗauke da fada shugaban ƙasa ta White House, akwai zaɓuka da za a yi da dama, wato kama daga zaɓen shugaban ƙasa zuwa ga na 'yan majalisar dokoki da kuma zaɓe da za a yi na raba gardama kan batun cire wasu tsaffin sojoji da suka rasa mazansu ko matansu a fagen yaƙi harajin dukiyoyin da suka wato mallaka. To sai dai a dukkan jerin waɗannan zaɓuka da za a yi, na shugaban ƙasa shine fi ɗaukar hankali kamar yadda ake gani a kusan a kowane zaɓe. Idan muka ɗan yi waiwaye kan tarihin zaɓe a jihar ta Virginia, musamman na shugaban ƙasa, jam'iyyar Republican ta kwashe gwamman shekaru tana lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai a baya-bayan nan, wato tun daga zaɓen tsohon shugaba Barack Obama a shekarar 2008 har zuwa zaɓe na ƙarshe da aka yi a shekarar 2020, wato karawar da shugaba Biden ya kada Trump, jam'iyyar Democrat ce take lashe zaɓe a jihar. Ita wannan jiha ta Virginia, har ila yau zai yi kyau masu sauraro san cewa gwamnanta ɗan jam'iyyar Republican ne, amma kuma 'yan Democrat su ne suke riƙe da rinjayen majalisar dokokin jihar, a duk da cewa babu zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokokin jihar a wannan zaɓe da za a yi a yau. Domin ita Virginia zaɓenta yana wani lokaci ne da aka keɓe daban da sauran na jihohin Amurka. Bugu da ƙari, Grace, bisa tsari irin na demokaradiyyar Amurka, akwai ƙofa da ake baiwa jama'a dama su kada ƙuri'unsu tun da wuri, ba sai ranar zaɓe ba. Wannan kamar wata dama ce da ake ba mutane masu uzuri su sauke nauyin da ke kansu a su yi zaɓensu da wuri. Kai ba sai lallai ma mutum yana da wani uzuri ba, kowa bisa raɗin kansa zai iya zuwa ya je ya yi zaɓensa da wuri, wato early voting kamar yadda ake a faɗa da harshen Turanci, domin dokar Amurka ta ba kowane ɗan ƙasa ta wannan dama. Kuma bisa ƙididdiga da wani kamfani mai zaman kansa da ake kira vpub.org ya yi, a sama da mutum miliyan 2 sun riga sun kada ƙuri'unsu a Virginia tun kafin yau Talata da aka ware a matsayin ranar zaɓe. A baya ga haka, a zaɓen Amurka akwai jihohin da ake yi wa lakabi da battleground, wato waɗanda ake fafatawa tsakanin Republican da Democrat wajen neman ƙuri'u, ko kuma inda ƙarfi ya zo ɗaya. Kuma bisa yadda tarihi ya nuna a baya, jihar Virginia ba ta cikin waɗannan jihohi. To amma wasu masana da ba su da yawa suna hasashen cewa a wannan zaɓe na yau jihar za ta iya jirkicewa ta zama jihar da ake kare jini biri jini tsakanin waɗannan manyan jam'iyyu. Hasali ma ai shi zaɓen baki ɗayansa, kamar yadda masu sharhi da masu binciken jin ra'ayin jama'a ke nunawa, ba za a iya sanin macito ba, saboda kusan alƙalaman jin ra'ayin jama'a na nuna ana kan kankan ne. Duk kuwa da wasu masana na gargaɗin cewa sakamakon jin ra'ayin jama'a da ake fitarwa ba abu ne da za a iya dogaro da shi ba.
To mun gode Mahmud, sai mun sake waiwaye ka an jima.